Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je shugaban ƙungiyar dattawa ta jihar Abia kuma babban malamin Kristan Architect Bishop Professor Prince Will Ariwodu ya buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi murabus. Yayin da ake gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya, wasu suna ta bayyana ra'ayinsu cewa sojoji suke so. Majalisar Jagororin Addinai ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi kuma shugaban Majalisar Ƙoli ta Harkokin Addinin Musulunci ta Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan Architect Bishop Daniel Oko ya yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen zanga-zangar adawa da matsin rayuwa da ke gudana a faɗin Najeriya. Gwamnan jihar Kano ya sake waiwayar dokar zaman gida ta awa 24 da ya sanya a faɗin jihar a ranar Alhamis 1 ga watan Agusta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban ƙungiyar dattawan jihar Abia kuma babban malamin Christian Architect Bishop Professor Prince Will Arewodo ya buƙaci shugaban ƙasa ya murabus. Fitaccen malamin ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya murabus idan har bashi da mafita kan durƙushewar tattalin arzikin Najeriya. Malamin ya yi wannan kira ne yayin wata hira da jaridar Vanguard a lokacin da aka fara zanga-zangar kan yunwa da tsadar rayuwa a Najeriya. Ya ce tun farko bai kamata shugaban ƙasar ya nemi takara ba idan ya san cewa bashi da mafita kan ƙalubale da ke addabar al'umma. Profesa Ariwadu ya buƙaci shugaban ya masa gefe idan ba zai iya share hawayen 'yan ƙasa ba, musamman wahalhalu da tsare-tsaren da suka kawo. Ya bayyana cewa tattalin arzikin ƙasar ya durkushe, inda ya yi kira ga shugaban ƙasa da sauran mukarrabansa da su kara kaimi wajen farfado da shi, kamar yadda yake a rahoton Niger News. Arewajo, wadda kwanan nan ya zama shugaban wata ƙungiyar malaman Kiristoci ta duniya ICCOPA a Dublin, ya ce ba mu taɓa fuskantar irin wannan rugujewar a harkokin tattalin arzikin ƙasar nan ba. Sauran shugabanni za mu iya cewa kowane fanni sun fi gwamnatinmu yanzu. Ya kamata Tinubu ya yi murabus idan ba zai iya gyara tattalin arzikin ba. Kafin zuwansa ba haka muke rayuwa ba. Buhari ya damke masa mafi kyawun tattalin arziki wanda yanzu haka ya lalace. Majalisar Jagororin Addinai ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi kuma shugaban Majalisar Kotun Kolin Harkokin Addinin Musulunci ta Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan Architect Bishop Daniel Oko ya yi kira ta a gaggauta kawo ƙarshen zanga-zangar adawa da matsin rayuwa da ke gudana a faɗin Najeriya. Sun yi wannan kira ne a yau Juma'a cikin wata sanarwa da suka sanya wa hannu tare da babban sakataren majalisar, Professor Cornelius Afebu. Majalisar ta lura da abubuwa da ke faruwa a ƙasar a hali yanzu. Zanga-zangar wadda aka yi ta farko cikin lumana a ranar Alhamis 1 ga watan Agusta 2024 ta ɗauki wani salo na tashin hankali baki ɗaya. Sanarwar ta kayar da cewa a cikin 'yan sa'o'i kaɗan an yi asarar rayuka da dukiyoyi sakamakon wannan mummunan yanayi. Majalisar ta amince da cewa ana fuskantar wahalhalu da dama a ƙasar, amma ta ce tashin hankali ba shine mafita ba, inda ta kara da cewa hakan zai kara dagula halin da al'umma ke ciki a ƙasar. Majalisar tana kira ga 'yan Najeriya da su janye wannan zanga-zangar su baiwa gwamnati damar wanke kanta, in ji sanarwar. Ta sake buƙaci gwamnati ta gaggauta ɗaukar mataki domin biyan bukatan 'yan ƙasar. Gwamnan Kano ya sake waiwayar dokar zaman gida na awa 24 da ya sanya a faɗin jihar a jiya Alhamis 1 ga watan Agusta. Idan ba a manta ba, gwamnan Abba Kabir Yusuf ya sanya dokar hana fita ne biyo bayan tashin hankula da aka samu saboda zanga-zangar da ake yi. Sai dai babban mai tallafawa gwamna a fuskar kafofin sada zumunta, Abdullahi I. Ibrahim, ya fitar da sanarwar a shafinsa na X, inda ya ce an sassauta dokar. Abdullahi Ibrahim ya fitar da sanarwar ne a yau Juma'a, ya ce gwamnan Yusuf ya sassauta dokar ne domin ba al'umman damar zuwa sallan Juma'a. Mai tallafawa gwamnan ya ce an sassauta dokar ne na awanni 5 kacal, daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 5 na yamma, kuma ce dokar zaman gida za ta ci gaba ne da zarar wannan wa'adin sassaucin da aka ɗeba ya kare. A cewar sanarwar da Abdullahi ya fitar, gwamnan Kano ta amince a je masallaci daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 5 na yamma, inda daga wannan lokaci ne dokar zaman gida za ta ci gaba. Nan kuma ga bidiyon wasu masu zanga-zanga ne inda suke bayyana muradinsu na cewa sojoji suke so, kamar yadda za ku gani.
Sojoji muke so! Sojoji muke so!
Masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.